To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, Asma'u ce, Asma'u taku ta Sharaɗa, Asma'u taku ta Ɗorayi, ta Gaida Sabon Titi, Asma'un unguwar Agadasawa, Asma'un Fanshekara. Yau ma gani Allah ya ƙara dawo da ni da rai da lafiya, kuma muna tare da bazawara mai burin ilimi, inda muka ji labarin tafa daga kuka an bige da nishaɗi. To mu sanya abubuwan za su kasance ba. A shirin da ya gabata, in za ku iya tunawa, ni ma na tuna, mun tsaya ne a inda ita abokiyar zamanta ta ga ba za ta iya zama ba, ta ce a sauwaƙe mata saboda ta ga yanayin kissa da abubuwan da take janye mata mijinta a tunaninta. A ƙarshe wai idan aka kira aka ce ta shaida, kuma lokaci shi ma ya shaida mana. To yanzu tunda muna da cikakken lokaci sai mu ce bai ci gaba da faruwa.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Amin wa alaikum.
To shikenan, sai kanin ita uwar gidan na sai izo sai ice wai ana kiranki, in ji kanwar babanmu.
Na'am.
To gaskiya ne kuma yana da zafin kishi, don ko unguwa baya son a fita. Ya za a yi kuma in fita ba tare da ya sani ba? Kuma a lokaci ba lokacin waya ba.
Haka.
Na ce in zo, na ce gaskiya ba zan zo ba saboda ina tsoro, baya son fita. Mai tsari ne. Kuma an ce in je kuma ba shi bane, kawai sai gashi ya taso da kansa.
Ya taho.
Ya taho tun da baya ne. Sai ya zo ice wancan muje. Muka zo na same su a shagon gida, ga shi ga ta ga kanwar babanta ga ɗayan, gaskiya ban san dangantakarsu ba. Shikenan sai ita wannan macen sai ta ce wance, sai na ce na'am, ki ji tsoron Allah, kina da ilimi. Na ce na irin ilimi? Ta ce eh, ki gode wa Allah. Na ta ce gaskiya za ki gaya mana. Na rage miki har darbejiya ta taɓa damawa. Na manta ita waccan ɗin ta sha, wai dole sai ya sake ta.
Ta sha?
Eh, wai sai ta tafi.
To kuma me amfanin shan darbejiya?
Oho mata a lokacin har ta ban tausayi, kuma haka zan zauna in dinga anti kaza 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 kaza. Ita duk ba ta fahimta. Ta ce wallahi wance abin da kike ne ike mun ciwo. Na ce kuma wallahi a jini na ne. Ta ce kuma wallahi ni ba zan iya ba.
To me ba ta iya ba, biyayyan mijin ko kuma kula da mijin?
Eh, da wannan dai ne aikin san kamar nature ne haka. Da wani zaki ga kamar abu ne a jikinka wanda ka riga ka saba shi, haka kake a jininka tun kana ƙarami.
Ba ka yi ba.
Haka in ka samu dama, ai dama ce, ai wani ma baka isa kai masan ba. In ka samu damar yin zaka iya yi, ka fito da damar ka da baiwar. Akwai abin da akwai inda ya fi kamata mace ta fito da baiwar ta irin gurin mijinta.
Gaskiya.
Da kwainananta da komai nata da ladabinta da biyayyarta da komai, ai a mijinta ya fi kamata. To da na je na sai iso sai isa na a gaba, na tarar da suna gaya miki shi ɗaya ban san waye ba. To shikenan sai ita wannan kanwar babana ta sai ta ce, muka dai wannan magana, sai ta ce min dan Allah me kika sani tsakanin wance da wani? Sai na ce mata tsakani ga Allah a tsakar gida ban san komai ba illa tana cewa wai ba za ta iya ba. Ita sai dai a rabu da ita. Ta ce mene Yau wanda na sani A tsakar gida ni dai na ji tana ce mata ita dai ba za ta iya ba, kawai ya haƙura ya sake ta.
Kika sani. Tsakar gida.
Shi kuma ba na jin abin da yake faɗa. Akwai ran da ya taɓa fita ta ce min ita abubuwan da nake yi ne ike mata ciwo, ita kuma wai ba za ta iya ba.
Kika faɗa.
Sai ta faɗa, na ce amma a ɗaki Allah shi ne shaida.
Ban sani ba.
Ban san me suke aikata ba. Kin san me manin mata ta ce? Ta ce gaskiya wancan Allah ya miki albarka, ta shi ki tafi. To tun daga ranar dai bata dawo gidan ba. An daɗe an daɗe an daɗe sai na ji wai a ashe masu rabu.
To.
Saboda ni ina da wani abu. Duk yanda nake da miji in bai gayan ba bana tambayarsa. Abu ɗaya zan tambaye shi in ya shigo cikin damuwa.
Me ya dame ka ba?
Me ya dame ka?
Wanda ya shafe ki dai.
Wanda ya shafe ni, amma in dai ko me ko na ji a waje in bai gayan ba wallahi. To ba sai kuma bayan ta tafi sai duniya ta da sabuwa.
To aka buɗe sabon shafi.
Aka buɗe sabon shafi, ake zaune lafiya da yara da komai. Duk kaddara sai wannan typhoid ɗin ya dawo. Na farko da na gaya miki wanda aka yaye marainiyata, wallahi sai dai a kwantar a tayar.
Subhanallah.
Ba zan taɓa manta ba, akwai wani asibiti da ika yanke, wallahi yan uwansa har ce masa suka yi wannan kuɗi da ike kashewa, ice ban auri wance da cuta ba, typhoid. Kuma a lokacin kawai mu muna yin maganin Asibiti, ba a ma yi tunanin wannan Kuma duk gashi na san magunguna, amma a lokacin ba su zo ka ba, ƙuruciya tana ka.
Asibiti. Ba a ma yi tunanin da za.
Bai na ma ake wannan tunanin, kana tsaka da gayu da abubuwa. Aka dinga fama, aka dinga fama, sai faccaloli na matan wayayyensa su suke zuwa fa su yi min girki su tafi.
Mm.
Amma a duk da haka bai taɓa gazawa ba. A haka muke zaune. Ciwon kai mai tsanani, ba na iya ɗaga kaina komai.
Mm.
Amma ko kin san a hakan a bani da lafiyan, na kan jure wani lokacin in daura cutar, in jure in ga na sama masa farin ciki.
Mm.
Haka muka yi. Kin san yan uwa sai suka yi kiran, suka ce gaskiya bai kamata a ce sai wasu sun zo ba, kawai kai aure.
Mm.
To
Ciwon ya ɗau lokuta ne?
eh, kamar dai a lokacin ma ai ciwon bai fi wata 2 ba fa.
Na gane irin da irin haka.
Irin dai in yi in ji sauƙi, in yi in ji sauƙi, in yi kuma gida kuma kin gani kaɗai.
Mm.
Ai tunda typhoid ne, kin san shi a hankali a hankali zazzaɓi, kamar yau ka yi kwana 3 ka ji sauƙi, kwana 2 ya dawo, kamar ba wai dindindin kana yi ba, kwana 7, kwana 3 ya dawo.
Mm. Kan su sai ƙara dawa. Mm, haka. Mm.
To a wannan sai suka ba shi shawara, akwai wani wanda suke cousins, to duk shi ne babban su, kamar shi yake controlling ɗinsu.
Mm.
To kawai shi ne suka shawarta kawai yayi aure. Tashin hankali sai da.
Tafa.
Ai mata ku daina kishi, kishi ba shi da amfani, ba shi da ai ni na daina.
Mu daina ko ku daina?
Ai ba zan ƙara ba.
Ai, a za mu gane.
Ai in kai abu baka ji daɗin sa ba, to ai kamata ya zame maka izina a rayuwarka, ya zame maka darasi.
Mm. Darasi ko? Mm.
Ai fa in gaya miki, daga ranar da ice mun wance, na ce na ice to kin ji duk iban labarin yadda suka yi da yan uwa, zan yi aure. Na ce aure? Ice eh. Na ce me na rage maka? Kuma ƙudurar Allah ana fara zancen auren na samu lafiya, sai na warwa gashi kuma an shigar da magana har ya ji ya gano ta.
Kika warware. Taɓi. Inna lillahi.
Wallahi abin da zaki san kaddara, wallahi ana fara magana auren nan ji sauƙi, ban ƙara ba ma kwanciyar.
Kika warware. Ta.
In gaya miki na ce aure, to a nan ne fa komai sai ya canja.
Tarƙa shi. To.
In gaya miki irin dai maganganun na nama, amma fa ban taɓa zagin sa ba.
Na gane, amma dai kin ɗan gaggaya masa maganganu.
Eh, maganganu dai haka irin magana da sauransu, kuma irin wannan abubuwan da nace miki na calikanci na kisa da kisisi na duk sai na kife su.
A ɗan yada magana ɗaya daga. Mm. Maimakon ki ci gaba da kayanki.
Ina kai ai wai dan ya zama darasi, ai dole in faɗa. Ai kin ga wani abun ana cewa kaddara, wani ana cewa ganganci.
Mm, gaskiya ne. Mm.
Ko ba gaskiya ba, ba sunan shirin kenan ba.
Gaskiya ne. Haka yake.
To ai shi kenan. Kuma ya suwaye za su tace kaddarar, suwaye za su tace gangancin? Mabiyanmu da malaman cikinmu.
Gaskiya ne.
Yanzu su suka san abubuwan da ne na kaddara, su suka san wanda ne na ganganci. To in gaya miki wannan kishin dai duk da haka Allah bai fasa min abin da ike min ba.
Sosai kuwa.
Kuma a lokacin ni ba ni da wata cikakkiya, ita wannan ƙawata ita ma ce aure wacce muke wannan calikancin da ita.
Eh. Ya ta eh.
Shi wana ba mai barin fita ba bare matarsa ta dinga zuwa ta san halin da nake ciki.
Mm.
Gidana ni kaɗai, ni mijina ba mai barin fita ba bare in ji ta bani shawara.
Na gane.
Ni kaɗai na dinga, ni nake cin kare na ba babbaka ke.
Duk ba wata hanya kike kayanki. Babba.
Lokacin da isar min da zuciyata sai aka ce to za a yi gyaran gida. Sai na tafi gidan ɗan uwan nawa zai gyara mana gidan, da ni da wa'annan 'ya'ya nawa dai guda uku 'ya'yanta.
Mm. Na gane.
Shikenan sai muka tafi. To muna can sai aka gama gyaran gida, to har an ɗaura fa auren waccan.
Mm.
Sun damu sai an tare. Kin san wani abu a gabana sai ice gaskiya Allah ya sani wance ba za ta tare ba sai mai gida ta shiga gidanta. Ni kenan kin tafi wani mukami.
Mm. Mm, gaskiya.
To wallahi tun daga sannan sai na ce wato mutumin nan shi duk abin da ne masa ma bai gani ba.
Mm.
Sai kawai inda kika san a ɗibi ruwa a zuba kilin a wanke abu, sai na ji komai ya zube a zuciyata. Wannan dai kalmar da ice sai mai kin ga ita amarya ce fa.
Mm. Kin ga kyautatawa kenan ta maza.
Amma yawwa, amma sai ice sai mai gida ta shiga gidanta.
Mm.
Kin gane? To sai muka je muka koma, ana nan ana nan muka dan yi satuttukan mu kaman uku. To sai kuma aka sa ranar tariya. A Ramadan suka matsanta suka ce su sai an tare su gidan amarya.
Mm. Su gidan amarya.
In gaya miki ran tariya dai haka dai da daɗi ba daɗi nake ji na dai haka.
Mm.
To akwai wani kiɗa a lokacin da aka yi wata 'yar yarinya liba, wani ana ce masa mamar mamar.
Mm.
To a lokacin wanda suka zo sai suka ɗan sashi.
Su 'yan tariya?
Wanda suka zo min da na ƙirji 'yan uwana haka da ita waccan dai ƙawata ta Indiya wacce muke wannan aka zo ana wacce muke ta aka zo aka suna ta to sai suke ɗauke min hankali har aka kawo ta.
Na gane. Mm. Na gane. Mm. Na gane abokiyar wasa. Na gane.
Aka kawo ta, kin ji da aka ce ai yararare, sai na ce subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, hasbunallahu wa ni'mal wakil, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghis.
Mm.
Kawai sai na rufe idona don wani daram na ji har cikin cikina.
Ke da gaske ana jin abubuwa.
Wannan gudar gaskiya da gaske ne.
In kika ji an ce wata ta yi guda ta ɗura ashar.
Yauwa, in gaya miki.
Wata ta taso ta rufe da duka wasu ta.
To ai kuma na rage miki lokacin ne da za a kai ni gidansa.
Mm.
Sai wai ba mai guda, sai in ce to ku rufe ni. In suka sa ni a tsakiya sai in rangada guda.
Eh?
Eh, nan da ni za a kai ni, ni na yi tawa, ni na faɗar wa da tawan gaba.
Ah, ke kike guda? Inna lillahi wa ragowar gidan can da aka bari kenan.
Sai eh, eh, a'a, shi wannan gidan dai ba na je na tarar ba da za a kai ni gidansa.
Da wannan gidan. Subhanallah, kin tarar da ita.
To wai ana ayi guda ayi guda, sai na ce to ku sa ni a tsakiya.
Eh, duk ba su iya guda ba?
In suka sa ni, sai da aka zo sauran gidan na ce ku rarrafe ni, na rangada guda.
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Ashe abin da ake ji kenan. Aka zo a taƙaice dai aka kawo amarya.
Kai mata mata, Allah ka sa mu dace.
Aka kawo amarya, aka yi komai, ta zo ya daidaita tsakaninmu, duk muka daidaita dai abubuwanmu da za mu yi a gida.
Eh. Mm.
Yanzu labarin iso masu sayyada.
Wasa farin girki.
Wasa farin girki, na ga makirci, na ga kaidi, na ga sharri. Wallahi in banda a wannan shirin bai taɓa sanin me ya raba ni da shi ba.
Taɓe ta.
Sai dai wanda suka sani idan na ba da labarin yanzu sun sani. Amma wallahi hayyo a makance ike, ban taɓa faɗa masa ba. Saboda kaina ya kulle ta yadda zan gaya masa ga yadda abin yake.
Ya fi a fahimce shi.
Yawwa, to in gaya miki sai da ana cikin wannan sai ta ce min ran nan, wallahi da na sani ban auri na ba.
Mm.
Na rage miki tukkareriya ce.
Eh?
Tafiyin tukkareriya ce doguwa ga ƙiba, to ainihin kin kula ni yawwa.
Allah dai yanayin kiɗan nan. Zandariya kenan. Mm. Sunan wani wani.
In gaya miki shi kenan sai take cewa da na sani ma ni ban auri na ba. Nace saboda da duk da idawo ke kadai ike kallo, ni kuma wallahi ba kallo na ike ba, shi nake kallo.
A'a.
Sai nace ni kuma kin ga ban taɓa kula ba.
Mm.
Ni ba na ganewa. To a lokacin da kin san ba za a rasa halin kishi, dole dai tunda ana tare dai ba dai mai zafi ba, duk wanda ya ce ya zauna da kishiya ba a samu saɓani ba zai yi wuya.
Mm. Mm. Amma in tambaye ki, ita wannan kishiya taki, ta girme ki ko kin girme ta?
Na'am. Mm. Gaskiya ta girme ni. A ida dai ta girme ni, tunda ni kin ga yanzu zan yi 43.
Mm. A wancan lokacin muke magana ai.
A wancan lokacin kai gaskiya za ta girme.
Lokacin da aka yi ta.
Ai daga ai ido ma yana nunawa gaskiya a ta girme ni.
Mm, ta girme ki. Ta taɓa aure kenan.
A ta yi shine na uku.
A ita nata, ita ma.
A ita ma ba budurwa ba ce.
Eh. Mm.
To a lokacin sai muka ɗan eh, sai take cewa wannan, to a taƙaice dai ita dai abu ta ce da na ce mai sai ta gaya shikenan.
Mm. Sai take gaya miki wancan zancen. Ita da ta mm.
To sai ran nan sai muka ɗan samu saɓani da ita.
Mm.
Shikenan sai take cewa wallahi ki kai magana sai ne miki dukan tsiya.
Tunda ta ci.
Na gaya miki in garma ce kuma wannan kibar daga baya ne, inda kika ganki haka nake a gidan, da zan kawo miki hoto na inda kika yawa.
Eh. A kan mutane ba su rinka cewa ko ni ya nake ne ya nake ne.
A'a, wai a lokacin yanda dai kike din a lokacin yanzu kika haɗa ni da ke?
Kowa in ya zo zai kwatance da eh.
A wai ina gaya miki. To a lokacin sai na ji tsoronta.
To.
Sai na shige sai na ce ai wallahi shiru shiru ba tsoro ba ne, gudun magana ne. Ki bari in shiga ɗaki in fito, bakin fa bai yi shiru ba.
Eh.
Wuf, sai na gudu ɗaki. Ina zuwa sai na ga fuska ta Amiru, sai na ce ne wa kaina tafi, wai a zuwan na gudo dai bata dake ni ba. Shikenan sai lokacin da ida sai ana hira sai na ce wani, sai ya ce na ce Allah arfa min asiri a gidan nan ba ai man duka ba, ga ta a zaune.
Kika ce
Sai ya ce menene? Sai na gaya masa na ce amma guduwa ne. Sai ya ce ita ba ta da hankali, to girki na ne za ta dake ki. Sai da ta fita amma ita ke ki yi a hankali, billahi lazi ka ki ƙara kake da ku haɗa jini kashi ɗaya ne da ita za ta ɓaɓɓalla ki.
da kika bata ba?
Ai, da ita ta tafi, ai girki na ne.
Da ta na gane.
Sai ike mun faɗa ni tali ina da talikanci, to in mata a hankali, idan fa na kai ta bango in ta kama ni baya nan zan ji injina.
Ke faɗa. Mm. Na gane.
Kin fahimta?
Ya tsoratar da ke.
Ya tsora, ai gaske ne.
Mm.
To dama kuma ina jin tsoronta. Kai dukan da ba zan manta. Sharri na farko.
Mm.
Mun yi sallama cikin aminci yana bani girma na. Kawai na je na kwanta a ɗakina, kawai sai ta ce wai in zo yana kirana.
A'a.
Ashe ƙarya take. Turaka fa. Sai na ce lokacin bacci kamar misalin 11 me kuma yake min?
Tunda mun yi sallama kuma ba a girki na ba.
Tunda mun riga mun yi sallama kuma ba girki na ba ne, to me zan zo in yi masa?
Mm. Mm.
Kawai sai na sa mayafi na na fito. Da na zo kawai sai na gan shi ya yi shirin bacci, sai ce min wance lafiya? Ita kuma sai ta laɓe a ɗakin.
Mm.
Sai na yi taras, sai na ji ilahirin jiki na yi sanyi, magana ma ba zan iya ba.
Mm.
Ta ce shi ike kira na. Na shigo turaka na ga mai gidana a cikin yanayi na bacci. Ya ce min kuma wai wance lafiya?
Dan Allah me za a ɗauke ni? Ba na zo na ga abin da suke yi ba.
Gaskiya bai kamata ba dai gaskiya.
Wannan ba kaidi ba ne.
Irin zai ce kafin ta tafi, kafin ta zo kai irin kin shigo ɗan nan.
Dan Allah me zai kai ni? Ni abin da ban taɓa yi ba, bana shiga sabgar da bata ba. Sum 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 iya magana nake miki wance sum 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 sai na shige ɗaki. Kawai na je na yi shiru. Ni na rasa mato menene wannan. Muna nan muna nan mahaifinta yana ba ta shawara, iya kin samu mai koya miki karatu. Kin ga wahalar da kika sha a gidanki na baya, ki riƙe wannan. To ana nan sai Allah ya kai ma babbar sallah. To girkinta ne.
Mm.
Da girkinta ne sai irin ana gobe sai i kawo watan da.
Mm.
Sai ike ce mata gashi nan sai ta gyara. To dan Allah me zan ce? Cewa ita gyara.
Mm. Ta gyara. Mm.
Sai iga ban fito ba.
Mm.
Sai yake ce min ya na ga biki fito ba? Sai na ce cewa kai gashi nan ta gyara.
Mm.
Sai ce ai tare kuke. Sai na ce sai ka ce gashi nan mu gyara.
Eh.
Shikenan sai ya ce to fito ku gyara. Sai na ce ba zan fito ba.
Ta.
Tunda baka ce ni ba mulkin aikin ga iya bani fawa.
Mm.
Sai na ce ni ba san ba. A taƙaice sai muka samu misunderstanding da shi.
Mm.
Na rantse da Allah sai da na yi girki huɗu.
Mm.
Ta yi huɗu ban shiga ɗakinsa ba.
To, kuma ta sani?
Ya za ta san ina zuwa ko bana zuwa? Ai kowa da ɓangaren sa fa.
Na gane. Mm.
To shikenan ashe kin san namiji ba sirri.
Mm.
Shikenan ashe ita ma idan ya shiga ɗakin ta baya samun kowane irin tasiri. Kin ji inda ika kashe ni. Miji da mata sai ta ce masa wai baka da lafiya kwana biyu? Sai ce masa i wallahi wance ce take fushi da ni. Yau girkin ta huɗu bata shigo ɗakina ba.
Ah. Shi ne ta kuma ya shafe ta.
Ya ni kuma in dai wance tana fushi wallahi bani da tasiri. Dan Allah ya kashe ni ko bai kashe ni ba.
Gaskiya, gaskiya, to wannan ai matsalolinku ne, harkokinku ne. Ita lokacin ta ya bata komai ya bata, ke ma ku yi abin da ya shafe ku kawai.
Yawwa, to kin ga gargaɗi ga mazaje su dinga ɓoye soyayya.
Gaskiya, sir.
Domin ni wannan faɗar sirrin ya ja min matsala. Shikenan sai ya gaya mata haka. Da ya gaya mata haka to washe gari ni zan karɓa. Da ya miko min da dariya ta da ike a gabanta ne.
Mm.
Ai ban na bari ta fahimci komai.
Mm.
Ina murmushi na karɓa sai cewa ta yi to yau dai sai a samu a faranta masa ko mu ma ma samu salama.
A, ya ta gwabo miki.
Sai ta gwaɓo min kawai.
Kin ga da alaman ke ta san me yake faruwa.
Yawwa sai kawai na ɗago sai na kalle shi sai muka yi murmushi ni da shi.
Mm. Mm.
Shikenan na ce to a dawo lafiya. Ya dawo daga wannan sai fushi sai kakarta ta zo.
Mm.
Da kakarta ta zo sai ta gaya mata kina ji da ike ita kuma ba ta da sirri komai faɗa take.
Mm. Ita ma matar.
Ita matar sai ta ce min ai ta gaya matar kakarta abin da ya faru amma kakarta ta ce su tashi a tsaye.
To.
Wai kuma fa take gaya min.
Duk
To ni wallahi sai da a lokacin ni bana sha bana to ni wa nake da shi ma ba ni ko rubutu wa irin da suna su me ni ba ta ita kadai ce ni ba abin da ake kawo min daga gidanmu. Ni ba ta ita kadai ta rayuwa sai da mahaifina. To in gaya miki dai a taƙaice dai sai muna nan muna nan sai da ba sai lamarurrukan mu ne da shi suka dinga canjawa ba.
To.
Daga ya zo ya ce salamu alaikum sai na ci gaba na yankiya.
Mm.
Maimakon wannan kallon da zai min na murmushi sai na ga min kallon tsana.
To.
Haka kawai ba abin da ne masa ba abin da aka yi. In gaya miki dai zama gashi nan ke wallahi sai da ta kai ta kawo. Idan ya shiga ɗaki na uffan ba ta haɗa mu da shi.
Ba magana.
Ba magana ba sai mun magana ba ni kuma sai nake bala'in tsoronsa.
Na gane.
Ba zan iya tunkara samani in ce masa wani abu ba.
Me ya faru ko kuma ku zauna ku sasanta a kan.
Me ya faru? Mu sasanta tsoronsa nake ji kuma idan ya fita sai in ta ina ma ya dawo.
Mm.
Daga kuma ya dawo sai gabana ita faɗuwa shi ma kuma ba kuma abin da aka sai rayuwar sai ta canja sai take cin karanta babu babbaka.
Ita kaɗai.
Ita kaɗai ni kuma sai na dawo kawai dai ina zaune ne. Ana haka ana haka ana haka ana haka. Kawai ran nan ina zaune tunda muna da ya ta rasu. Sai ya zo sai ya ce min wance ki je gida.
To.
Na ce in je gida.
Mm.
Sai ya ce har na haɗa kayana.
Mm.
Sai har na zo zan fita sai ya ce min dawo. Sai na ce to sararororo dai haka na har sai na fara irin rama wannan kwalliyar da wannan duk ma sai nake kasa jikina ba laka kamar ni ba mai mara lafiya ba kuma ni ba ni da ƙwarin gwiwa.
Mm. Gashi nan dai baki da ƙwarin gwiwa. Mm.
Sai zama na da shi sai ya dawo haka. Ya zama na da shi ya dawo haka wallahi sai ya da duk da haka nake haƙuri nake jurewa nake tafiya haka tunda ni daga ƙarshe sai na daure.
Mm. Mm.
Sai na same shi haka irin kai a ƙasa ɗin nan ina wasa da 'yan yatsuna. Sunan da nake kiransa da shi duk duniya ne kaɗai nake gaya masa har yanzu.
Mm.
Sai na kira nan sunan sai na ce dan Allah me na maka? Ice wallahi wance ba abin da kika yi min nima dai ban san me yake faruwa ba.
Amma dan Allah ki daɗa haƙuri. Ni ma kaina ban san me ya ja mana wannan canji a rayuwa ba. Shikenan sai na ce masa to a haka dai ba mu rabu ba ana zaune. Wallahi sai da ƙarshen makirci rabuwa ta da wannan bawan Allah. Ba zan taɓa mantawa ba. Muna zaune ni da ita muna hira. Na sha wani koren lesaran girki na ne a ran da na bashi haƙurin. Kin ga kamar mun daidaita kenan fuskanta tai. Wallahi sai ya da tana ji ya to a lokacin Allah bai masa arziki kamar yanzu ba, mashin ne da shi amma gidanmu ne kuma komai ajiye mana ake a sana. Kawai tana jin mashin ɗinsa sai ta taho.
To, masu sauraro a dakace mu. Lokaci ya cin mana sai a tara a shiri na gaba.